Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu Voice It with Asma, a inda nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa. A yau za mu ci gaba da labarin Zawarci na episode 10. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Zawarci na episode 10. Ko da Maimuna ta shiga ɗakinta, kiran wayarta ce ta sauka a kunnenta. Ɗaukar wayar ta yi tare da ganin miss calls ɗin mijin Hajara rututu. Guntun tsaki ta ja tana furta, "Kun zame min ƙarfen ƙafa, kai da matarka." Wani kiran ne ya sake shigowa wayar tata. Ganin yana shirin kashe mata batir ɗin waya da kira ya sa ta ɗauki wayan, ba don taso ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya saki, hakan ya sa Maimuna hanzarin furta, "Ina jin kunyar ka mijin Hajara, amma don Allah kada ka ƙara kirana. Na tsaida mijin aure, kuma ko maza sun ƙare ba zan taɓa auren ka ba. Ana barin halak ko don kunya. Duk da abin da ke tsakanina da Hajara, ba zan shiga gidanka domin ɗaukan fansa ba. Aure ya wuce abin da kake zato. Ba zan kashe rayuwata ba a dalilin bakanta ma wata da sunan ɗaukar fansa. Na gode da yadda ka gwada min soyayya. Ina roƙon Allah ya baka wacce ta fi ni komai. Haba Maimuna, kada ki min haka don girman Allah, don Allah kada ki min haka. Na san Hajara ta zo gunki, kada kalamanta su dame ki." Ya furta a rikice, ganin yana shirin cika ta da dogon zance kuma ita bata da lokacin nan, asali ma kanta ne ke mata ciwo yanzu. Hakan ya sa ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Ta kwanta tana tunanin yadda rayuwar zawarcinta ke tafiya. Ga mamakin Hajara, tana isa gida, a ƙofar gida ta iske mai gidan nata misalin ƙarfe 11 dare, fuskarsa tamkar baƙin hadari, babu alaman sassauci. Ya kalle ta ya furta, "Koma inda kika fito, maza maza ki koma, ba za ki shiga gidana ba. Tun da ke baki san mutuncin kanki ba, kina tunanin kin rusa neman aure na a wajen Maimuna ko? Kina tunanin abin da kika yi zai sa in fasa aurenta saboda tsabar hauka da son zuciya. Malama, ki bar min ƙofar gidana." Ya daka mata tsawa sosai. "Don Allah kada ka tozarta ni a bakin titi, ka bari mu shiga cikin gida tukunna." Katse ta yayi tare da furta, "Da yake gidan da ke muka haɗa kuɗi muka gina ko? Idan akwai kuɗinki a ciki sai ki gaya min in cire miki hakkinki. Look Hajara, na gaji da ke. Wallahi, ban da sakarar mace, me zai fidda ki a wannan lokaci saboda rashin sanin darajar aure? Ki koma inda kika fito kafin ranki ya ɓaci." "What? Ni kake zagi a yau? Ni kake zagi a kan Maimuna? Lallai, namiji ɗan kunama. Na gode," Hajara ta furta tana girgiza kanta cikin jin zafin tozarcin da yake mata a gaban mai adaidaita. "Ki koma gidan uban da kika fito, tunda ba ni na aike ki ba." Ya ƙarasa maganar yana shigewa cikin gida. Tana jin shi ya rufo ƙofar gidansa da makulli. Hakan ya sa ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Dukawa ta yi a wajen tana kukan tozarcin da bata taɓa tunanin ganin shi a cikin rayuwar aurenta ba. Sai gashi a yau mijin da take dukan ƙirji tare da alfahari da shi ya kwance mata zani a tsakiyar titi. Duk akan Maimuna, wacce ta gama rainawa, take ganin ita ɗin ba komai ba ce saboda yadda take da haƙuri, take ganin ta a matsayin wawiya saboda yadda ta gama amincewa da su. Sai gashi Maimuna ta zame mata raina kama a cikin gidan aurenta. Sai gashi Maimuna tana yaƙarta tun a waje, tun bata shigo ba, a hakan ma ba ta so ta shigo kamar yadda ta nuna. To idan kuma tana ra'ayin shigowa fa, yaya zai kasance? "Allah ya isa Maimuna, kin cuce ni," ta furta a fili. Nan da nan ta ƙara fashewa da kuka sosai. "Hajiya, in wuce ne ko in tsaya?" Mai napep ɗin ya furta, ganin alamar za ta ƙara buƙatar shi kasancewar akan idanun shi aka yi komai. Miƙewa ta yi tare da shiga tana gaya mishi inda zai kai ta.
A ranta kuwa ji take tamkar baƙin ciki zai kashe ta, baƙin cikin komawa gida da sunan yaji a irin wannan shekaru nata. Baƙin cikin barin gidan aurenta a dalilin fifita bazawara da mijinta ya yi. To yanzu idan ta je gida, me za ta ce ya kawo ta? A wannan shekarun nata, a lokacin da ta tabbata kowa ya yi bacci, cewa za ta yi ta dawo yaji ko kuma cewa za ta yi mijinta ya ce ta dawo gida saboda ta yi fito na fito da bazawarar shi? Taɓija. To, Allah shi kyauta. Bar mu ci gaba. Zinatu ce ta kira ta tana shaida mata, Daddy ya ce gobe mu biyo ki gida. Hakan ya tabbatar mata da baya so a yi sulhu nan kusa kenan. Bari mu garzaya gidan Alhaji Yusuf Arabi. Hajiya Sadiya ce ke zaune a katafaren bedroom ɗinta. Cikin kwanakin nan cike take da zulumin yadda za ta tunkari mijin nata akan maganar Maimuna da suka yi. Duk da bai ƙara mata maganan ba, amma ta san tabbas ita yake jira domin ya sa mata ido ne kawai. Duk wani bincike masu mahimmanci da ya kamata ta yi, har unguwar su Maimuna ta je ta yi bincike akan halayyanta da kuma abin da ya fiddo ta daga gidan mijinta. Babu laifi ta samu yabo 85% cikin kashi 100. Duk da ta ji daɗin yabon da Maimuna ta samu, sai dai kuma ba ƙaramin abu ba ne raba mijinta da Maimuna, ba abu ne mai sauƙi ba, amma ya za ta yi? Tun da ya sa wa kanshi sai ya ƙara aure, ta san tabbas sai ya yin, kuma bata isa ta hana shi ba. Ko da ta ɓata Maimuna a gurin shi, tabbas dole zai nemo wata wacce bata san komai nata ba. Tunanin hakan ya sa ta miƙewa kai tsaye ta tunkari ɓangaren mijin nata, sanin ya riga ya dawo aiki tuntuni. Shiga ɗakin shi ta yi da sallama. Duk ƙoƙarin da ta yi wajen ɓoye damuwarta, amma ta gaza. Dole fuskarta ta ɗan nuna rashin walwala. Alhaji Yusuf ne ya waigo, zaune yake a kan ƙaramin kujera ta gefen desk ɗin shi da ke ɗauke da laptop a kai, ga dukkan alama aiki yake cikin yinsa. Halima mai hali dubu, ya furta yana kallon fuskar matar shi, ga dukkan alama ba ƙaramin abu ne ya kawo ta ba. Allah ya sa abin da kunnuwana suka daɗe suna jiran ji ne ya kawo ta. Ya raya a ran shi tare da rufe laptop ɗin nashi yana furta, uwar gida ran gida, bakin nan naki akwai magana, Sadiya. Hakan ya sa ta zauna a gefen gadon shi tana fuskantar shi sosai. Ran mijina ya daɗe, na zo maka da albishir, na amince ka nemi auren Maimuna, ba don bana kishinka ba, ina kishinka fiye da komai wallahi, ina son ka, ka san hakan, amma hakan ba zai sa in mata sharri ba, ba zai sa in take kyakkyawan shaidar da na samu a kanta ba. Na amince, Allah ya sa auren naku ya zama alkhairi cikin rayuwarmu ni da kai gaba ɗaya. Ta ƙarasa maganan cikin matuƙar dauriya, a ranta kuwa roƙon sassaucin zafin kishi take yi wajen Allah. Tana roƙon ya sassauta mata kishinta, kada ya bata daman nuna ƙazamin kishi da zuciyarta ke raya mata. Alhaji Yusuf ya ji daɗi sosai, duk da bai nuna wa Hajiya Sadiya zumuɗin shi ba, sai ma addu'a da ya dinga jero mata, hakan ya ƙara kwantar mata da hankalinta. To, bari in shigo a nan, dama haka duka maza suke. Kishi da zafi, kishi da zafi, kishi da zafi. Na faɗa na sake faɗi, amma idan namiji ya yi making ɗin shi very easy ma mace, ya tausasa mata zuciyarta ba tare da cin fuska ba, dole ne za ta yi haƙuri da shi kuma za ta so abin da yake so. Allah ya ci gaba da taimaka mana ya ba mu ikon daura zuciyarmu mu accepting abin da Allah ya halatta mana. To, bari mu ci gaba. Misalin ƙarfe 8 na daren ranar, haɗaɗɗiyar ƙatuwar motar Alhaji Yusuf Arabi ce ta tsaya a ƙofan gidan su Maimuna, bisa jagorancin da rakiyar matar shi Hajiya Sadiya, wacce take sanye cikin shiga ta alfarma, ta yi kyau matuƙa. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka tabbatar ba ƙaramar mace ba ce, babban mace ce mai matuƙar aji da natsuwa. Alhaji Yusuf da ke zaune a gefenta mazaunin direba ya kalle ta. Sadiya, anya wannan shawarar taki ta yi kuwa? Sai nake ganin kamar abun wani iri. Ke ce za ki nema min soyayyar Maimuna? Ba za ki ga hakan a matsayin cin fuska ba, Sadiya ta? Please, ba na son duk abin da zai ɓata ranki. Shi yasa ban miki musu ba. Amma ina ganin kamar katse shi ta yi cikin hanzari, kamar mai ranka shi daɗe. Kada ka damu.
Ni na sa kaina, ko baka min kwaɗayin samun lada ne? Ni da kaina ne alkawarin taya ka shawo kanta. Kai da kanka ka gaya min babu alamar za ta amince maka. Ƙilan za ta ga yaddanta a matsayin cin amana na ne. Dole in je in gaya mata da kaina na amince matuƙar tana ra'ayinka. Idan ta ji hakan daga bakina, ina ganin zan rage maka wani aikin. Ko ya ka gani, ranka shi daɗe? Ta ƙarasa maganar tata tare da ɗaga mishi gira guda ɗaya cikin murmushi. Ajiyar zuciya ya saki yana binta da kallon mamaki. Ke wace irin mace ce, Sadiya? Insha Allah, ke ‘yar aljanna ce. Allah ya faranta miki fiye da yadda kike faranta min. Amma ko a tarihin duniya ban taɓa cin karo da macen da ke raka mijinta neman aure ba, ya furta yayin da ta buɗe murfin motar tashi cikin dariya ta bashi amsa. Yau ka gani a gidanka. Fitowa ta yi, kai tsaye ta nufa cikin gidan duk da faɗuwan gaban da take ji, tana ji tamkar ta koma, sai dai wani sashi na cikin zuciyarta na ƙara bata goyon baya. Wannan ne abin da ya kamata ki yi, ki ɗauki hakan a matsayin jihadinki, ladanki na wajen Allah, ko ba komai, martabarki da darajarki ta ƙaru a idanun mijinki, kin fi kowa sanin hakan, shi ake kira classic kishi. Da tunanin nan ta yi hanzarin sallama a ƙofar ɗakin mama, kasancewar da wutan NEPA amsa mata aka yi daga ciki tare da ba ta izinin shigowa. Hakan ya sa ta shiga, fuskar ta ɗauke da fara'a sosai. Anti shi ne kalmar da ya subuto a bakin Maimuna wacce take cin abinci cikin mamakin ganin Hajiya Sadiya, mamaki sosai akan fuskar Maimuna tare da faɗuwar gaban dalilin zuwan bazatan nan. Sanin Hajiya Sadiya bata san gidansu ba, shin ta ya aka yi ta san gidan nan? Me kuma ya kawo ta? Allah ya sa dai ba wani sharrin mijinta ya ƙulla mata ba. Shine abin da ya fara zuwa a zuciyar Maimuna, wacce da ƙyar ta iya gaishe da Hajiya Sadiya, wacce ta tsuguna har ƙasa tana gaida mama. Ba zan ansa gaisuwarki ba, bayan yaranki kuma ɗalibanki sun yi matuƙar kewanki, mu kanmu mun yi kewanki, musamman ma ni. Wannan zuwan na musamman ne, Maimuna. Anti, ki haƙuri, na bar aiki ban gaya miki ba, uzurin gaggawa ne ya sa ni barin aikin. Maimuna ta ƙarasa maganar cikin kame-kame, gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta. Duk da ta san tana da gaskiya, amma ganin Hajiya Sadiya yau cikin gidansu is something else. Hajiya Sadiya ce ta kalle ta tare da sakin murmushi ta furta. Oh, saboda daɗin Khalid ya nuna ra'ayi a kanki shi yasa kika bar aikin ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna ta furta tare da zaro duka idanunta cikin mamaki da matuƙar jin nauyi da kunya Hajiya Sadiya. Mama ce ta miƙe domin barin wajen ganin alamar maganar bata shafe ta ba. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa zuwan Hajiya Sadiya alkhairi ne a gare su duka. Kina mamaki ne, Maimuna? Kina mamakin yadda na sani ne? Kada ki damu, domin ba abin mamaki ba ne. Hajiya Sadiya ta furta tana sakin murmushi ganin yadda Maimuna ta sadda kanta ƙasa cikin matuƙar jin kunya da mamakin ƙarfin hali irin na maza da har ya iya taron matar shi da magana irin wannan bayan yadda ya yi yunƙurin zubar mata da mutunci. Idan duk jikinta kunnuwa ne, ta san ba soyayya Allah yake mata ba. Maimuna, na zo roƙa wa mijina soyayyar ki ce. Hajiya Sadiya ce ta katse tunaninta, kuma amincewa ta 100%. Wallahi ba da wani nufi ba, da zuciya ɗaya nake miki maganan nan. Burin daɗin su Khalid zama da mata biyu, tun sanda muka yi auren saurayi da budurwa, ko da wasa bai taɓa nuna min yana ra'ayin ƙara aure ba sai a kanki, Maimuna. Na san mijina, Maimuna, ki taimaka, ki amsa ƙoƙon baranmu, ko zan gane hankalin mijina? Ba zan ɓoye miki ba, wallahi Alhaji Yusuf na matuƙar ƙaunarki. Na miki alƙawarin ba za ki samu matsala da ni ba insha Allah, ta furta tare da kamo hannayen Maimuna duka biyun tana kallon tsakiyar idanun Maimuna. Maimuna kuwa zuwa yanzu bakinta ta saki tana kallon Hajiya Sadiya sosai tare da mamakin anya kuwa, is she for real? Is she actually normal? Akwai macen da za ta zo ma mijinta neman aure? Wannan wace irin mata ce? Domin a iya saninta Mace mai matuƙar sanyi da tarin alkhairi, haɗe da kyauta da tausayin na ƙasa da ita. Wannan wace irin mata ce? Ta san Hajiya Sadiya mace ce mai matuƙar sanyi, amma tallata mijinta, ai abin ya wuce gona da iri. Asali ma ba ta jin za ta iya auren namijin da ya nuna sha'awarta a karo na farko. Ba ta jin za ta iya. Ba za ta iya kishi da mace irin Hajiya Sadiya ba. Please, don't say no, Maimuna. Don Allah, da a kawo min wacce ban san halinta ba, gara ke Maimuna. Kin samu kyakkyawan shaida a gari, ba zan ɓoye miki ba. Don girman Allah ki auri mijina. Anti, ki haƙuri, Maimuna ta furta tana girgiza kanta cikin matuƙar jin kunyan Hajiya Sadiya. Ki haƙuri anti, amma ba zan iya ba gaskiya. Saboda mai? Maimuna, ki duba cancantar shi, ki duba nagartar shi, domin mijina shine burin kowace mace, ba zan ɓoye miki ba. Ki je ki shawara, ni zan koma Maimuna. Ki shawara da mama, sannan ina so ki rinƙa kallona da kyakkyawan zuciyarki. Allah ne shaidata, da zuciya ɗaya zan zauna da ke. Miƙewa Hajiya Sadiya ta yi bayan ta yi wa mama sallama ta fita. Ganin yanayin Maimuna, ta san koda ta ce ta zo su gaisa da Alhaji Yusuf ɗin ba za ta fito ba. Hakan ya sa ba ta yi mata tayin hakan ba.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for yourself. 'Cause you can be the best, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
Ko da ta buɗe gaban motar mijin nata, fuskar ta ɗauke da murmushi ta kalle shi, ta furta, "Tana buƙatar mu bata lokaci ta yi nazari. Gaskiya ta bani mamaki. Na ga alaman kayi kwantai a wannan gidan, ranka shi daɗe." Ta furta cikin zolayar da ya sa shi sakin murmushi, a ƙasan ran shi kuwa ya san tabbas za a rina. Dama abu mai inganci ba a cika samun shi kai tsaye ba. Ya raya cikin ran shi tare da jan Hajiya Sadiya da hira har suka koma gida. Cikin 'yan kwanakin nan, duk yadda Alhaji Yusuf ya so shawo kan Maimuna abin ya faskara. A ganinta ba don Allah yake bibiyarta ba. A ganinta shi ma ya zo ne domin gwada sa'ar shi kamar yadda sauran maneman suke zuwa mata. Kamar kowane dare, yau ma hakan ce ta kasance. Alhaji Yusuf ne a ƙofar gidansu yayin da Maimuna ta fito da ƙyar, ba don taso ba sai da mama ta yi mata magana. "Maimun," ya kira sunanta cikin manyance. "Kin san ni ba yaro ba ne, ke ma ba yarinya ba ce da za mu tsaya taɗi kullum. Ba da wasa nake ba, ina so ki samu wani waje a zuciyarki ki yafe min abin da ya faru a baya. Wai ke ba kya yafiya ne? Na gaya miki dalilina, wallahi gwada ki na yi. Duk da na san ban kyauta ba, amma kallon da ake wa zaurawa kenan. Don Allah ki bani daman aurenki, insha Allah ba za ki da na sani ba." Ya ƙarasa maganar yana jiran abin da za ta ce. Ba wai bai mata ba ne, no, Alhaji Yusuf namiji ne mai matuƙar nagarta. Burin kowace mace, ko ba komai za ta ba shi dama, saboda binciken da mama ta sa aka yi a kan shi ya tabbatar da mutum ne mai tsoron Allah da sanin darajar ɗan adam. Ko don yadda Hajiya Sadiya ke faman mata magiya akan ta auri mijinta, za ta ba shi dama. Tun abin na bata tsoro da mamaki har daga baya ta samu natsuwa, sai ta gane mace ce mai aiki da ilimi, ba wai kishin ne ba ta yi ba, a'a, ta ɗauki kishin ne a yadda ya zo mata. Ita kanta Maimuna ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman zaɓin Allah ta hanyar yin istihara, kuma alhamdulillah kullum tana jinsa a cikin ranta, tana ji yana ƙara kwanta mata a ranta 100%. Kallon Alhaji Yusuf ta yi ta furta, "Shi kenan, Zan yi shawara akan hakan. Tun daga lokacin Maimuna ta bashi dama, ba don komi ba sai don ganin yadda yake matuƙar ƙaunarta. Soyayya ce suke yi mai tsafta cikin dattako. Ba tare da ɓata lokaci ba manya suka shiga maganar, aka tsaida rana wata 2 masu zuwa. Tun sanda Abdallah ya ji maganar auren da Maimuna za ta yi, hankalin shi ya fi na ɓarawo tashi. Sosai yake jin wutan kishinta da soyayyarta tana ruruwa, kamar ana iza mishi santa mai zafi a ran shi. Duk yadda ya so jurewa, abin ya faskara. Hakan ya sa ya yi ta maza ya cire kunya ya fara aika magabatansa gidan su Maimuna da niyyar neman mishi aurenta a karo na biyu. A cewar shi saki biyu ya yi mata, yana so ta koma ko don darajar yaranta. Cikin ɓacin rai Maimuna ta yi rantsuwa akan koda shi ne autan maza ta gama auren shi. Bai duba darajar yaran nasu ba a baya ya yi mata sakin tozarci? Mai yasa bai duba darajar yaran ba, bai batta ta yi zaman su a da ba, sai yanzu da ya ga ta samu mijin aure zai fito da wani sabon shirme? Ita kanta mama ta goya mata baya 100% akan hakan. Abdallah ya shiga matsanancin hali da jin saƙon Maimuna, ko kaɗan bai tunanin za ta ƙi komawa ɗakinta ba, ko don darajar yaransu da ya san bata haɗa su da komai ba. Hakan ya sa shi yin amfani da soyayyar take musu ko za ta dawo gare shi a karo na biyu. Zuwa lokacin duk da ya dawo da Zinatu, amma ko kaɗan baya jin daɗinta. Sai a yanzu Allah ya bashi haihuwar namijin da ya daɗe yana buri. Sai yanzu cikin ikon Allah Zinatu ta haifa mishi baby boy ƙatoto mai matuƙar kama da shi. Duk da ya samu cikar burin shi, amma yanzu babban cikan burin shi shine dawowar Maimuna cikin gidan shi, kuma zai yi duk iyayen shi, zai yi duk abin da zai iya domin ganin ta dawo gare shi a karo na biyu. Bai taɓa sanin daraja da muhimmancinta ba sai a yanzu da ya rasa ta. Ba ka taɓa gane muhimmancin mutum a rayuwa sai ka yi saken rasa shi, kamar yadda Abdullah ya yi wasa da damar shi har ya rasa mace mai nagarta irin Maimuna. Bikin Maimuna da Alhaji Yusuf na ƙara gabatowa, hakan ke ƙara zautar da Abdallah, ganin ya bi duk hanyar da ya san za ta dawo gare shi, amma ba a yi sa'a ba. Duk wani wanda ya san tana jin kunyansa ya aika mata akan a bata haƙuri ta dawo gidan shi, amma ba a dace ba. Hakan ya sa ya mai da unguwansu wajen zuwan shi duk yamma idan ya tashi daga aiki. A nufin shi ko zai ci sa'an ganinta, saboda yana jin matuƙar kunyan aikawa a yi mishi sallama da ita cikin gidansu. Shi kanshi yana jin kunyan abin da ya aikata sosai. Sai dai kash, aikin gama ya riga ya gama. Maimuna ce ke dawowa daga gidan kitson da ta je, wanda bai da nisa da gidansu. Sai faman sauri take ganin lokacin sallan Magrib ya tunkaro. Daidai kwanan gidansu ta ji sallama a bayanta. Waigawa ta yi, ga mamakinta Abdallah ta gani, mutumin da ko a mafarki ba ta fatan sake ganin shi. Kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kanta, yayin da ta ƙara saurin da take yi tamkar za ta tashi sama. Bata damu da magiyar da yake faman mata ba, ba tare da ya yi la'akari da yadda idanu suka yi musu yawa ba. Kalmar shi ta ƙarshe ita ce ta sa ta fusata, ta yi hanzarin waigowa duk da bata yi niyya ba. What? Me ka ce? Kana so na? Kuma za ka gyara laifinka fa ka ce? Ashe zan ga zuwan wannan ranar, Abdallah? Ni ce fa wannan shapeless fat woman ɗin da kake zagi, wacce ta saki jiki ta haifan maka yara huɗu waɗanda ba ka son su saboda ba su zo a maza ba. Duk da haka ta zauna da kai da daɗi babu daɗi. Amma tukwicin da ka bata shine duka da zagi, tsinuwa da kyara. Ko ka manta ne? Abdallah kenan. Bani da lokacin da zan ɓata a tare da kai, amma ina so ka sani har yanzu ruwa na maganin datti. Abincin wani, guban wani. Macen da ka raina a yau kake ganin ita ba komai ba ce, kake ganin ta tashi aiki, kar ka yi mamaki. She's another man's treasure. Ita can macen da wani zai gani a gobe, ya ga ta yi mishi tsaf. Kamar yadda ya kasance a kaina, kana tunanin ka yadda ƙwallon mangwaro ne don ka huta da ƙuda. Sai gashi wani ya ɗauko ni a cikin kwatan da ka wurga ni, ya min wanka da ruwa mai tsarki, ya feshe ni da turaren alfarma, yana so in kasance cikin rayuwarsa.
Ba tare da duba shapeless body ɗina ba. Abdallah, wannan shi ake kira da mijin aure, shi ne asalin ma'anar soyayya mara sirki, ba na ƙyale-ƙyale ba. Ina roƙon Allah ya gyara maka halinka, ko ba don komai ba, kai ne mahaifin su Sultana. Tana ƙarasa maganarta ta wuce, yayin da ta bar shi a nan a tsaye yana ji tamkar ya nutse. Takaici duk ya cike shi, ya san kalaman da ta gasa mashi duk gaskiya ce. Lallai na tafka babban asaran da ba zan maida shi ba har abada cikin rayuwata. Ya furta a fili lokacin da Maimuna ta ɓace mashi da gani. Bayan shekaru 20, abubuwa da dama sun faru, ciki har da ajiye aiki da Abdullah ya yi dalilin shekaru da suka ja mishi, ga kuma ciwon idon da ya sa shi a gaba. Dr. Sultana ce ta shigo, ɗaya daga cikin manyan likitocin mata a lokacin. Ta zama babbar likitan mata wacce ake ji da ita, ake kuma alfahari da ita a cikin ƙasar nan. Sanye take cikin fararen kayan asibiti. Da alama dawowarta kenan daga wajen aiki, ta biyo ne don ganin mahaifinta kamar kullum wanda ke faman jinyar ciwon ido. Duk da kasancewa tana da family ɗinta a yanzu, amma ba ta taɓa komawa gida sai ta zo ta ga lafiyar mahaifin nata. Ita da sauran ƙannenta da suka yi aure, burinsu duk su faranta ma iyayensu ne, musamman dadinsu da ya fi buƙatar taimakonsu a yanzu. "Daddy, sannu, ya jikin naka?" ta furta tare da zama kusa da Abdallah wanda ke kwance a babban falon gidansa, Zinatu na gefen shi. "Daddy, na yi magana da Dr. Joshua, babban likitan ido ne, ya san aikin shi sosai, ya ce zai duba ka, yana zaune a garin Kano ne, ya ma sa mana ranar zuwa, sati na sama insha Allah zan kai ka a duba idonka. Insha Allah za a dace." Ta ƙarasa maganar tana yanka mishi kayan lambun da ta shigo mishi da shi, cike da ƙauna yake kallon ɗiyar tashi, mace mai kamar maza, mace mai zuciyar maza 10. Haƙiƙa, haihuwar yara mata alheri ne, domin babu abin da ya fi mishi alheri kamar haihuwarsu, musamman yadda suke matuƙar jin tausayin shi, sun zame mishi sanyin idaniyar shi a yanzu da ya rasa dukkan ƙarfin shi. Duka yaran shi mata, kowannensu rige-rigen faranta mishi suke. Lema ya ji a fuskar shi, ko bai duba ba, ya san ruwan hawaye ne da suka saba fitowa a idanun shi matuƙar zai tuno munanan furucin da yake yi a kan yara mata a shekarun baya. Ba zai taɓa daina takaicin munanan furucin da ya ba, tare da ƙyamatar haihuwar mata, a ganin shi ba su da amfani. Sai gashi ɗan shi namiji tilo ya zame mishi ciwon kai a dalilin shaye-shayen zamani da caca da ya saka a gaba ta sanadin sangartacciyar tarbiyyar da aka bashi, saboda soyayyar da ya nuna mishi a kasancewar shi kaɗai ne namiji a wurin shi. Sai gashi yara matan da ya rena, duk da ya aurar da su, suke ɗaukan nauyin komai na gidan nashi, daidai da allura ba sa taɓa bari ya nema ya rasa. "Daddy, don Allah ka daina kukan nan, don Allah Daddy," Ummita ce ta furta tana zaune a gefe, ta riƙo hannun Abdallah yayin da Sultana take miƙa mishi kayan marmarin da ta yanka. "Allah ya muku albarka, Allah ya sa yaranku su faranta muku fiye da yadda kuke min. Hakika Allah ya gatanta ni ba tare da ya duba baƙar zuciyata ba. Sai gashi ya nuna min aya a kanku, ya nuna min daraja da martabar yara mata. Ku ke riƙe da ni. Allah ya muku albarka yarana. Tabbas yara mata su ne sanyin idanun iyayensu." Ya ƙarasa maganar cikin tsananin jin soyayyar yaran nashi, bai haɗa su da komai ba a yanzu. Maimuna ce zaune a babban falonta, idanunta sanye da madubin ido, hannunta riƙe da wani novel. Da alama ta yi nisa a cikin karatun da take yi cikin nishaɗi, ta zama hamshakiyar big madam. Hutu da jin daɗi, uwa uba da kuma kwanciyar hankali sun lulluɓe ta, ta murje, ta yi kyau saboda yadda take ba ma jikinta kulawa sosai, kullum cikin gayu take, gwanin ban sha'awa. Muryar 'yan biyunta ne ya katse ta, wanda ta haifa a gidan Alhaji Yusuf Arabi, yara biyu maza cikin ikon Allah zuwa yanzu sun zama samari. "Mama, wai ina momin tamu ta tafi? Tun safe ba mu ganta ba," suka furta yayin da Maimuna ta kalle su tare da ajiye littafin da ke hannunta. Sanin shakuwa Da soyayyar da ke tsakaninsu da Hajiya Sadiya wacce suke kira da suna Momi, yadda suke ƙaunar Hajiya Sadiya ba sa nuna damuwarsu akan Maimuna. Hajiya Sadiya mace ce ta musamman cikin mata dubu mai ɗauke da zuciyar zinariya. Za ka tabbatar da hakan idan ka ga yadda ta riƙe kamban mulkinta mai taken uwar gida, ran gida. Ita ce silar zaman lafiya da kwanciyar hankalin gidan Alhaji Yusuf Arabi har zuwa yanzu. Hakan ya sa Maimuna ta ɗauke ta tamkar yayarta, saɓanin kishiya. To yaran Momi, mominku ta je biki yau. Duk inda take na tabbata hankalinta na wajen ku ita ma. Ta kusa dawowa. Kun girma amma har yanzu ba ku san kun girma ba? Sai ka ce wasu yara. To idan kun ganta me za ku yi mata? Maimuna ta furta cikin murmushi daidai lokacin Alhaji Yusuf Arabi ya shigo falon nata. Mama, laifi ne idan mun yi cigiyar mominmu? Sirri za mu yi da ita. Irin sirrin da ke tsakanin uwa da yaranta, suka furta cikin raha. Maimuna ce ta saki murmushin jin daɗin ganin yadda rayuwarta ta sauya, irin sauyawan da bata taɓa tunanin samu ba. Tamkar ba ita ba ce bazawarar da zaurawa da halin rayuwa suka gama garawa a shekarun baya ba. Kamar ba zai zama tarihi ba, sai gashi yanzu Allah ya musanya mata da mafi alkhairin miji a sanadin haƙurin da ta yi. Maimun, karatu kike yi ne? Muryar Alhaji Yusuf ta ji daga sama. Hakan ya sa yaran hanzarin barin wajen bayan sun gaishe da shi. Eh, sadauki na, karatu nake yi, amma yanzu na gama saboda tun da ka shigo ba zan ƙara gane abin da nake karantawa ba. Ka san idan kana waje ba na iya gane kaina ni kaina, ta furta duk da yawan shekarunta bai sa ta gaza wajen nuna mishi nata soyayyar ba. Asali ma ita da Hajiya Sadiya kowannensu rige-rigen faranta mishi suke. Maimun, ya furta yayin da ta lumshe idanunta saboda jin daɗin yadda yake kiranta da sunan. Duk sanda zai kira ta da sunan takan tsinci kanta cikin farin ciki har take ji a zuciyarta ta fi sauran mata. Ranka shi daɗe, Allah ya taimaki mijina. Duk da shekaru sun ja ba za ka daina kirana da sunan nan ba, har fa a gaban jikokinmu ba ka jin nauyin kira. Ta ya zan ji nauyin kira bayan ke ce farin wata da take haska cikin duniyata? Ba zan taɓa daina kiranki da sunan Moon ba, har sai sanda ƙasa ta rufe min idanuna. Insha Allah har abada zan ci gaba da son ku. Uwar gidata Halima mai hali dubu masu kyau da ke Maimun. Insha Allah ina roƙon Allah ya ƙara haɗa kanku daga nan har gaban abada. Ke alheri ce a gare ni Maimun, ya raya mata cikin kunnenta yayin da ta furta Alhamdulillah.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
Kai jama'a, ko ni na ji daɗin labarin nan. To, mun zo ƙarshen zawarci na kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, ni taku Asma nake cewa ku sha sauraro lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.